Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 39. Ako da ka ɗauka ka ji abin da za a ce maka, ƙila suna da dalilin yin haka. Bata rufe baki wani kiran ya kuma shigowa, Dadi ya ɗaga tare da sallama, daga ɗayan ɓangaren aka amsa. Alhaji Murtala, zan sanar da kai wani abu, amma ba lallai ka yarda da shi ba. Sai dai ina kyautata zaton nan gaba za ka yarda da zance na. Baka san da ba, shi yasa na ɓoye namba ta. Da fatan za ka bani aron lokacinka. Malam, bana son shashanci kaji. Sai kashe wayar rai ɓace. Alhaji, ka yi gajen haƙuri, da ka tsaya ka ji abin da zai ce maka. Irin 'yan 419 ɗin nan ne fa, so yake damfare ni ƙila, ki san haka suke da daɗin baki. Kira ne ya kuma shigowa, kamar ba zai ɗauka ba, sai ya yanke shawarar bari ya ɗauka tare da sa shi a handsfree. Alhaji, ka gafarce ni, dalili ne ya sa ni kiran ka, banda haka babu abin da zai sa na kira ka. Ina so in sanar da kai wani muhimmiyar magana ce wanda na san baka da masaniya a kai. Ba komai ba ne face Imran ɗan wajen ƙaninka bai mutu ba, yana raye. What? Ka san me kake faɗa kuwa? Mutumin da ya ƙone gawarsa ko wanka ba a yi masa ba sai ya yafi ruwa aka birne sa, shine zaka ce bai mutu ba? Wannan ai maganar banza ce. Cewar Abba a faɗace yana huce. Momi kuwa ta kasa kunne tana jin zirgitaccen al'amari. Ban tare numfashinka ba, Alhaji. Wannan maganar na ji shi a majiya mai ƙarfi, shi yasa na samu ƙarfin gwiwar gaya maka. Kuma ba a ko'ina na ji ba face a wurin Farida, matar marigayi Imran, kuma matar Nura a yanzu. Ita da Nura su ne suka haɗa baki domin su kashe Imran. Allah da ya nufa yana da sauran kwana bai mace ba. Yusuf ya kwashe komai labarin da ya ji daga bakin Farida jiya ya gaya wa Dadi. Ya ci gaba da cewa, don haka a yanzu ba lallai ka yarda da ni ba, amma zuwa nan gaba za ka yarda. Yanzu zai ka tsaurara bincike a gun ɗanka Nura da Farida. Yana kaiwa na ya kashe wayarsa ya juyi akan kujerarsa. Zaune yake a ofis ɗinsa ya ajiye wayar akan tebul. Duk ya haɗa gumi, ya share gumin da farin hankicif tare da sauke ajiyar zuciya. Jiya kamar an ɗauke masa wani abu mai nauyi a zuciyarsa. Tun jiya da abin ya kwana a ransa yana tunanin yadda zai fallasa maganar. Haka kuma ya waye gari da shi a ransa tare da ƙudurta lallai sai ya san yadda ya yi ya sanar da iyayen Nura. Domin bai jin zai yi shiru da maganar, shi yasa fitarsa zuwa ofis da safe ya je ya yi ta binciken gidan Dadi har sai da ya gane gidan. Mai gadi ya sanar masa baya nan. Sai ya amsa lambar Dadi wurin mai gadin ya wuce ofis. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi da Momi ke ambata cike da tashin hankali mara misaltuwa. Gaskiya wannan sharri ne kawai. Ban yarda da zancensa ba. Haka kawai ana son ƙalawa Nura na. A ranar mutuwar Imran Nura yana Abuja, ko jana'izar Imran bai samu ya je ba. Alhaji, kai watsi da wannan zancen. So ake a shiga tsakanin mu da ɗanmu. Dadi ya samu wuri ya zauna cike da damuwa. Shi dai baya zargin Nura, bai kuma yarda maganar mutumin ba. Abu guda ne zuciyarsa ta ɗausu da shi ya faɗa tunani. Yanda bayan rasuwar Imran ba jimawa Nura ya aure Farida. Kansa ya kulle ya kasa furta Momi komai, wacce tun ɗazu ke ta bambamin tare da susar ƙurajen jikinta. Nan take Dadi ya kira Nura a waya, bugu biyu ya ɗauka. Kai Nura, kana ina ne yanzu? Dadi, gani a taxi zan ƙarasa gida. Yanzu na sauka a jirgi na dawo daga Abuja. To ka zo gida ka same ni, ina jiran ka. Da haka ya kashe wayar ya miƙe tsaye yana zagaye falon cike da damuwa. Momi ta soma kuka tana la'antar wanda ya kira Abba. Allah ka tsine wa wannan mutumi da yake son tada zaune tsaye. Haka kawai ana so a ɓata gawar Imran, bawan Allah ya mata amma bai huta da tsegumi ba. Duk soyayyar sa ke tsakanin Nura da Imran, ta yaya zai iya kashe ɗan uwansa na jini kan wani dalili mara tushe? Wai da ɓatar inna za mu ji ne ko da wannan sharrin? Habiba, me kike yi haka? In hankali ya gushe hankali ke nemo shi. Kina abu sai ka ce karamar yarinya, ko an ce miki na ɗauki maganar ne? Ki jira mu ji ta bakin Nura mana. Shiru ta tana sauraron bugun zuciyarta wanda ya sauya nan take, ta kama haɓar zaninta tana share kwalla. Abin da ta aikata wa Abba ya dawo mata sabo, nadama da tashin hankali ya baibaye zuciyarta. A da take Allah ya sa maganar mutumin nan ba gaskiya ba ce, domin ta tsorata da lamarin. Ta san ta shiga uku in ya zamanto gaskiya, domin nonanta ya zame wa Nura guba, ya sha mugun abu wanda ya haifar da mummunar iri. Anya Allah zai mata rahama kuwa, domin ta aikata mafi girman zunubi. Momi ta shiga ɗimuwa da mummunar firgici, tana nazarin zuciyarta akan ba tarbiyyar kirki ta bawa Nura ba, amma tana ji a ranta Nura ba zai iya aikata wa Imran haka ba. Minti 20 ya kawo Nura gida. Jin tsayuwar mota a bakin gate ɗin gidan ne ya sa Dadi ya yi saurin fitowa harabar gidan, domin baya so ya yi magana a gaban Momi gudun tada mata hankali. Nura ne ya shigo gidan da jaka a hannunsa, ya gaisa da mai gadi ya nufo inda Dadi ke tsaye. Tunda Nura ya shigo, Dadi ya ji gabansa ya yi mummunar faɗuwa wanda sai da ya yi a uziya a ransa. Nan take ya ji rauni a ransa. Bejin zai iya ma Nura wannan zancen. Zuciyarsa nan take ta karyata mutumin da ya kira shi. Sai ya samu kansa da washewa Nura baki. Yana dariya, duk damuwarsa da ya shiga ɗazu ya mance shi kamar almara. A haka har Nura ya cin masa. Barka da warhaka, Daɗi na, da fatan na same ku lafiya. Lafiya lau, ya hanya? Lafiya lau, baka samu leƙawa gurin momin ba ne?
Mominka ai an sallamo ta ɗazu da safe, tana nan falo a zaune, ƙarasa ku gaisa. Har Nura ya wuce Daddy ya ji maganar ɗazu ta dawo masa. Nura yana gab da zai shiga falo, Daddy ya kwala masa kira. Sai Nura ya juyo cikin sauri ya same shi. Daddy, gani am ya zancen tafiyar ka ƙasar waje? Daddy ya samu kansa da kauciya wancan maganar. Har wani zafi zuciyarsa ke masa. Daddy, na fasa, sai nan da wani lokaci. Ok, to je ka abinka. Nura ya juya wuce. Har ya shiga falo Daddy yana nan tsaye a wurin. Ya rasa me yake ciki, ya san dai a tsaye yake, amma zuciyarsa ta faɗa kogin tunani mai zurfi. Nura na shiga Momi ta fashe da kuka. Hala daddynka ya tare ka da wasu tambayoyi mara tushe ko? Nura ya isa gare ta da sauri. Momi, lafiya kike kuka haka? Ni babu wata tambaya da Daddy ya min, ko akwai wata matsala ne? Ikon Allah. Na zata zai maka maganar ai. Sai ta share hawayenta. Momi, kin bar ni a duhu. Me yake faruwa? Momi ta shiga labarta masa abin da yake faruwa. Gaban Nura ya faɗi ras saboda firgici. Anya saboda Anna saboda ƙwarewa a iya makirci sai ya kwashe da dariya. To shine zaki wani ɗaga hankalinki, ke ma da kanki kin ce sharri ne, to me abin damuwa? Kin san ko ciwon hauka nake ba zan iya yi wa ɗan uwana haka ba. To Daddy ma saboda me zai sanya a ransa ko maganar bai mun ba? Ai shine fa. Na daina damuwa insha Allah, ka dai dage da addu'a saboda kana da mahasada. Kar ki damu Momi, addu'ar ki bata faɗi ƙasa banza. Ni zan je gida. Sai ya miƙe. Sallama ya mata ya fito farfajiyar gidan, a inda ya bar Daddy nan ya same shi. Ya ƙarasa wurinsa, Nura ya katse masa tunaninsa da cewa, Daddy, zan je gida, sai an jima ko? To Nuruddin, ka huta gajiya, ya ce yana inar maganar. Nura ya wuce yana mai wani irin shu'umin dariya, hankalinsa kwance ya fita daga gidan. Lallai boko aikin kai na boka aikin kai na kyau. Dole ne na je ya ƙara maka wani tukuicin. Je da ka rikita min Daddy duk ya susuce. Ya ce a ransa yana wani dariyar mugunta. Taxi ɗin da ya kawo shi ya shiga ya wuce da shi gidansa. Farida tana kwance bisa lallausar gadonta tana sharɓar baccin gajiya saboda ajiya ta shaƙe trolley guda biyu da kayanta na sawa ta aje su gefe. Sai ƙaramin handbag ɗinta wanda ta cika da kuɗi, sai ATM ɗinta guda uku a ciki ta aje a gefenta. Tun asubahi da ta tashi ta watsa ruwa sai ta ƙara bin lafiyar gado da nufin tana farkawa za ta kimtsa. Sai ta kai wa mai gadin su wata takarda da ta rubuta wa iyayenta da ya kai wa mominta. Kana ta kama hanyar Kano, daga nan kuma ta ƙara gaba zuwa Gombe. Wannan shine ƙudurin da ta kwanta barci da shi a ranta. Wani irin yayyafin ruwan zafi aka shiga yi mata kamar a mafarki ta ji an kwara mata abu a jiki. A firgice ta tashi ta zauna, "Wayyo Allah na!" Abin da ta iya furtawa kenan. Babu awuziya, salati ko tasbihi, balle kuma addu'ar farkawa daga barci. Kanta ne ta ji yayi mata nauyi kamar an ɗaura mata dutse. Can kuma sai ta daidaita ta miƙe a zabure ta shiga waige-waige tare da sosa jikinta. Gilanta kawai ta jawo ta sa a kansa sai ta ɗauki ƙaramar jakarta ta fito falo. Takardar da za ta kai wa mominta shine kawai ya tsaya mata a rai. Kallon falon ta tsaya yi na 'yan mintuna kamar mai nazarin wani abu. Idonta sun fito waje kamar za su faɗo ƙasa. Can sai ta kwashe da dariya sai kuma ta tsuke fuska. Tambayar kanta ta shiga yi a zuciya, me yake shirin faruwa da ni? Nan take brain ɗinta ya goce wa tambayar, sai ta saki dariya da shewa sai ta ɗaure fuska. A hanzarce ta fita farabar gidan, ko inda motar ta take bata kalla ba. Sai ta yi hanyar gate, mai gadi yana gaishe ta ko kallonsa bata yi ba. Ta murtuke fuska. Mai gadi ya shiga natsuwarsa gudun kar ya yi laifi. Da alama an ɓata wa Hajiya rai, ya ce a ransa. Ya buɗe mata gate ta fita da sauri tana waigen gidan. Tafiyar ƙafa ta mai nisa tana sauri da haki kamar za ta tashi sama. A haka ta isa gidan iyayenta ta tsaya a bakin gate. Ta buga da ƙarfi, mai gadi ya buɗe da ƙaramar ƙofar ya leƙo. Yana ganin ta ya washe baki, "Barka da zuwa Hajiya ƙarama." Bata amsa masa ba sai ta buɗe jakarta ta cire farar takardar ta miƙa masa. Ka kai ma momi na, ni na tafi. Ta yi maganar a rarrabe ta kasa haɗa su cikin jimla kamar mai koyon magana, cikin wani irin murya kamar ba nata ba. Mai gadi ya amsa yana mamakin yadda take magana. "Hajiya ƙarama, ko mura kike yi ne?" Ta gyaɗa masa kai. Sai ta juya ta tsaya tana jiran ƙarasowar wani mai napep. Mai gadi ya tsaya yana kallon ta tare da jero mata addu'ar samun sauƙin murar da take yi. San bai ga wani sauyawa a tattare da ita ba. Shi addu'ar da ya tsaya yi mata domin ya samu da na kashewa ne, sai dai wannan karan ko sisi bai samu ba. Sai da ka tashi ga napep kafin ya koma cikin rufe gate ɗin. Da alama Hajiya Farida yau ba ta jin kyauta, ya ce a fili tare da wucewa cikin gidan don kai wa Momi saƙon Farida. Hajiya ina zan kai ki?" Cewar mai napep. "Zaria." To fa, Zaria a napep? Ai ba zai yiwu ba, sai dai na kai ki tashar Kano, tashar Kawo. Mm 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 mm. Farida ta kasa furta komai. Ko dai Marabar Jos kike magana? Mm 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 a a mm. Oke, kuɗin ki 1000 ne. Jin ta yi shiru ya tabbatar masa da ta amince da hakan. Sai ta ƙara gudun ya ƙara gudunsa.
Ita kuma maganar ɗauke mata ta yi gaba ɗaya. A hankali kanta ya ci gaba da juyewa tun tana fahimtar hanyar har ta gaza gane inda suka dosa. A haka suka isa Marabar Jos, ya sauke ta a tashar su. Ta sauka ta zage zip ɗin jakarta ta buɗe masa ɗaya da ya zare kuɗinsa. Ita dai ba in ba mm. Mamaki ya kama mai napep ɗin, sai ya cire 1000 ya tada napep ɗinsa ya wuce yana mai nazarinta. Ikon Allah, anya wannan kuwa ƙalau take ko dai bebiya ce bata iya magana ba, ya ce a fili cike da tausayawa. Farida ta ratsa motocin tankan da aka yi fakin ɗinsu gefen titi da yake unguwa ce da ma'aikatan motocin tanka suke. Ta dubi arewa ta nausa da tafiya babu ji babu gani. Sai da ta yi nisa har ta fara barin garin, sai ga wasu matasan yara su huɗu sun wuce ta. Ganin jakar hannunta ya sa su suka juyo suka bi bayanta. Sai da suka ga ba mutane sai suka sha gabanta. Ɗaya ƙarfin hali ya fisge jakar hannunta ya ruga da gudu. Sauran ma suka rufa masa baya. Farida ta tsandara uban ihu ta cire gyalenta ta ɗaure a ƙugu ta bi bayan su da gudu. Sosai take bin su har suka koma cikin garin. Yaran suka ɓace mata bata gansu ba. Tsayawa ta tana kuka tare da barbaza gashin kanta tana tsalle. Nan take wasu yara ƙanana suka kewaye ta. "Mahaukaciya, mahaukaciya, mahaukaciyar garin mai kan roba." Cewar yaran suna tsalle. Farida ta shiga bin su da gudu tana dariya, sai kuma ta tsaya tana rawa. Wani mutumi ne da ya zo wucewa ya kora yaran ya tsaya yana kallon ta. Allah sarki, mace har mace, da gani sabon kamun hauka ce. Ko me yasa ƴan uwanta suka barta ta fito? Oho, Allah ya baki lafiya ya yaye. Sai ya wuce yana girgiza kai cike da tausayawa. Farida ta tsallaka wani kwata ta ci gaba da tafiya har ta isa wurin wata mai sai da abinci. Ta tsaya tana rangaji da kanta tare da yin hamma. Mai abinci kalle ta tana tsaki. "Kuma haukatan nan kun san ku zo ku karya wa mutum a jali. Dalla tafi ki bani guri, ni ban ma san ki ba." Wani ɗan saurayi da ke cin abinci ce, "Ai wannan daga gani sabon kamu ce. Ba ki ganin har da agogo a hannunta? Yanzu haka wani ta yi wa asiri ya kome mata. Irin wannan sai dai mu ce Allah ya ƙara." Mai abinci ta watsa mata ruwa. "Tafi a nan don ban yarda da ke ba, makwaciyar banza." Farida ta tafi tana kuka kamar wanda aka sanya dorina aka zane. Tana yi tana waigen mai abinci tana ɗaga mata hannu. Sai kuma ta saki wani dariya har da kama ciki. Farida haka ta yi tana ta gararan ba a unguwar Marabar Jos. Ga yunwa da ƙishirwa yana damunta, babu wanda ya iya taimaka mata. A walce ta ci gaba da tafiya ta nausa cikin jeji tana tsalle-tsalle. Duk bishiyar da ta gani sai ta tsaya tana ƙoƙarin hawa. In ta kasa sai ta shiga dukan bishiyar tana kuka. A haka ta gaji likis ta kwanta a ƙarƙashin wani bishiya tana mai da numfashi. Can ƙasar zuciyarta tana kukan baƙin ciki domin sarai ya san halin da take ciki. Wani abin mamaki da ikon Allah, Farida ta san tana cikin cutar hauka. Zuciyarta ƙalau take, takan yi magana da zuciyarta. Me yake damuna ne haka? Sai dai amsar a zahiri yake na halin haukar da take ciki. Wani lokacin zuciyarta kan zubar da ƙwalla wanda saboda tsananin kunci hawaye ba sa isa bayyana a idonta. Wanda da za su bayyana sai dai ya zama kukan jini ne zai fito. Zuciyarta ta takura da lamarinta, sai dai ƙwaƙwalwarta ba ta aiki balle ta haɗu da zuciyarta har ta iya sarrafa gaban jikinta da kanta gaba ɗaya, domin zuciyarta baya iya sarrafa ƙwaƙwalwarta. A zahiri kuma hauka ce ke da wurwuru da ƙwanyen nata. Ba ta iya tuna komai ba face tarin zunubin da ta aikata ita da Nura. Ta riga ta sadaukar da cewa nadama ke ɗawainiya da zuciyarta, sai dai brain ɗinta bai san me take ciki ba. Ta zama tamkar mara lafiyar da yake cikin unconscious, zuciya tana aiki amma ƙwaƙwalwa ba ta aiki. Mai gadi ya kai saƙon Farida wurin Momi lokacin tana girki, sai ta ɗauka ta kai ɗaki da nufin sai ta samu natsuwa za ta karanta. Har bayan sallar la'asar bata samu karantawa ba, ta manta da shi sakamakon ƙawayenta da suka ziyarce ta don yin wani mitin akan harkar kasuwancinsu. Bayan ta sallame su ta wuce ɗaki ta matsa ruwa ta fito ta isa wurin dressing mirror ɗinta don shafa mai. Sai a sannan ne ta ga saƙon Farida ta tuna. Wai Allah, na manta ban duba ba. Banda shirman Farida, me na wani rubutu? Wai Allah, na manta. Ban duba shirman Farida ba. Me na wani rubutu wasiƙa maimakon ta ƙaraso ta yi min bayani ko ta kira ni a waya? Ta ce tana ɗaukar wasiƙa tare da buɗewa ta soma karantawa. Wani irin zama Mummy ta gefen gadonta tana salati tare da jinjina abin da ta gani a cikin wasiƙar. Farida ta shimfiɗa mata duk abin da suka aikata ita da Nura da kuma zancen tafiyar ta wani gari, sai nan da wasu lokaci za ta dawo. Ta kuma nemi yafiyarsu da su yafe mata. Sosai abin ya girgiza Mummy, sai ta soma kuka. Ta miƙe cikin sauri gudu-gudu ta sanya kaya ta fito farfajiyar gidan ta shiga kwalawa mai gadi kira. Da gudu ya zo cikin sassarfa ya risina tana jiran umarninsa. Kai waye ya baka wannan saƙon ka kawo min ne? Hajiya Farida ita ce ta bani da hannunta. Akan ido na mata hauna fif ta tafi. Girgiza kai ta ta koma falo ba tare da ta ce uffan ba. Wayarta ta ɗauka ta kira daɗin Farida ta sanar masa abin da ke faruwa. A minti 15 ya dawo gida cikin tashin hankali wanda ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Ya samu Momi zaune ta rabka tagumi, hawaye na zare a kuncinta. Wuri ya samu ya zauna yana kallon Momi. Hajiya, ban gane bayanin ki ba a waya. Shine yasa na dawo na ji bayanin yanda zai gamsar da ni.
Takardar ta miƙa masa, shi ma ya karanta. Hular kansa ya cire ya shiga fifita da shi, hankali ya tashi. Yana salatin sa sallan lami ya miƙe a zabure. Amma Allah ya tsine wannan yaro Nura. Ya tarwatsa Farida, ya tarwatsa wa Farida rayuwa. Bari na je na samu ubansa na yi masa bayani. Dole Nura ya fito min da 'yata ko sai na ko na tozarta su su dukansu da kai su kotu a fitar mana haƙƙi. Alhaji, kar ka fara, kar ka soma, domin shari'a saɓanin hankali. Kuma ka allura ta tono garma, ko ka mance laifin da 'yarka ta shimfiɗa ne a cikin wasiƙar nan ne? Yanzu baka karanta, to kar idan ka ya rufe dan asirin mu rufe yake yanzu. Mu bar maganar nan, in ba haka ba har mu sai ya shafa. Mu bi ta da addu'a kawai, Allah ya yafe mata, ya sa ta faɗa hannu na gari, ya sa sanadin shiryuwarta kenan. Amma ta ya za mu yi shiru bacin matsiyacin yaron nan shine ya gurɓata mana tarbiyyar ta? Ta masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillah.